Gamayyar 'yan sa-kai da jama'ar gari da sojoji a garin 'Yar Galadima a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara sun yi kukan kura tare da tunkarar 'yan bindiga, inda suka yi ba-ta-kashi a tsakaninsu. A yayin wannan fafatawar dai, gamayyar 'yan sa-kan tare da sojoji sun yi nasarar tarwatsa 'yan bindigar tare da kashe da dama daga cikinsu. To sai dai kuma rahotanni sun bayyana cewar 'yan bindigar sun dasa wata nakiya a kan wata gada da ake bi, inda ta fashe ta tarwatse wata motar haya tare da hallaka direban motar. Wani ɗan sa-kai da aka yi wannan ɗauki ba daɗi da shi da ya nemi a sakaye sunansa, ya yi ƙarin bayani kan yadda suka yi ɗauki ba daɗin.
Allah ya ba mu ikon muka tarwatsa su, aka watsa su. Allah ya shige mana gaba, muka kaci na kashewa. Lokacin sojojin nan su ma suka kawo mu bayan mun wace su sun hau hawa, sojoji kuma sun je can sun kwanta masu. Allah ya ba su iko su ma suka kashe na kashewa, suka shigo suka kawo mu ɗauki, aka yi ɗauki ba daɗi da su. Allah ya tsare mu dai ko mutum guda namu ba su kasa.
Jim kaɗan bayan fashewar nakiyar da 'yan bindigar suka dasa, wani da ya isa wajen domin ganewa idonsa ya yi bayanin yadda ya tarar da wajen.
Kada ta kusa ɓallewa ne, hannu guda ne, dole mota sai ta taka wurin. To ta nan ne suka samu nasarar hallaka wannan direban tare da motar shi. Allah ya taimaki mutane, shi direban ba da lodi yake ba, shi dai a cikin mota zai zo kawai 'Yar Galadima dan ya lodi na zuwa Gusau. To sai gashi ya zo ya taka nakiyar, ta zo ta yi ma motar ɗaya ɗaya kai. Don yanzu haka wannan motar da ta taka nakiya babu ƙarye guda wanda baka ya ɗauka shi da hannunka guda ka wurgar da shi, ta mata fata fata.
Kai, kai, bari ga ka taka nan. Ku bari ko.
Nan ya saura ne. Ya zai yi yunkura ya ƙi yunkura.
Gyara mana aiki da Allah. Direboba kawai su bugo, ku bari ku bugo ba. An ku hita na heko. Bari in jawo. Sai kai direba ne ku jawo ci. Mutane sai kawai su
Allah, a nuna mutane wata abin da Allah su nuna ko can wajajen wurin dutsen can.
Can ba shi ba ne 'yan wurin. Yan wurin ba shi ba ne can.
Can ƙarfi.
Bamba ce ma abin nan ba gwamnati.
Bamba ce. Tare muke shi ba. Tare muke shi.
Mai magana da yawun rundunar sojan haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana irin gudunmuwar da rundunar ta bayar a yayin wannan fafatawar.
Yanda al'amarin ya faru kuwa shine dakarunmu da suke da sansani a Hannu Tara sun sami kira da asubahin ranar daga mazauna garin 'Yar Galadima da kuma 'yan sintirin wannan yanki, inda suka sanar da su cewa suna fuskantar barazanar hari daga waɗannan 'yan ta'adda. Nan da nan dakarunmu suka ɗau azama, inda a hanyar su ta zuwa wurin nan suka fuskanci hare-hare har guda biyu daga waɗannan 'yan ta'adda wanda suka yi kwanton ɓauna. Dakarunmu tare da haɗin gwiwan dakarun sama sun yi nasarar daƙile waɗannan hare-haren da suke nema su tsare su don kar su isa wurin da ake kai wannan hare-haren. Sun isa wannan wurin kuma sun daƙile wannan yunkuri na ta'adda, inda da yawa daga cikin waɗannan 'yan ta'addan aka kashe su, da yawa kuma suka aka yi musu raunuka. Ta ɓangaren mu kuma soja guda ɗaya ne ya samu rauni.
A 'yan kwanakin nan lamarin rashin tsaro dai na ci gaba da taɓarɓarewa a jihar ta Zamfara, inda ko a cikin makon da ya gabata ɓarayin dajin sun matsawa wasu manoma a yankin ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar, suna satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, tare da amfanin gonaki da ma hana waɗansu garuruwan girbe amfanin gonarsu.
Gwamnatin jihar dai tana nanata irin ƙoƙarin da take yi na ganin ta kawo ƙarshen 'yan bindigar. To sai dai jama'ar da lamarin ke ciwa tuwo a ƙwarya na cewa kullum gwamma jiya da yau. To a nan sai mu ce Allah ya kyauta.